To, har yau ma dai muna nan akan wannan labari wanda yake tada hankalin mai sauraro har ya sa wasu zub da hawaye, wani shashin kuma na ban dariya har ya sa wasu ƙyaƙyatawa su ma da zub da hawaye. Ci gaban labarin, ko da saurayi ya gama ba da labarinsa gaba ɗaya, jama'ar da ke wurin idon su ya cika da hawaye, hatta Halifa sai da ya zubar da hawaye. Halifa ya ce, "Na rantse da Allah, ba ni na kashe," ya ce, "Na rantse da Allah, ba ni na kashe kowa ba face wannan baƙin mutumin munafiki a namimi." Halifa ya juya ga Jafar ya ce, Na baka kwana 3 ka kawo mini baƙin mutumin nan, idan ba haka ba zan rataye ka da ‘yan uwanka mutum 40. Jama'a suka watse, waziri da Jafari suka koma gida, yana mai baƙin ciki yana cewa a ransa, ta yaya ne wannan abin zai kasance? Waziri da Jafar ya koma gida yana mai baƙin ciki yana cewa a ransa, ta yaya zan iya nemo wannan baƙin mutumi cikin dubban mutane da ke wannan birni? Na rantse da Allah ba zan fita daga gida neman kowa ba, Allah ɗaya shine zai iya kare ni daga halaka yanzu. Shikenan, roƙo ya ƙara yi mini, shi nake ƙara roƙa ya ƙara yi mini mafita. Ya yi zamansa a gida har tsawon kwana 3 bai fita ba. A cikin kwana 3, waziri ya kira alƙalai da shaidu, ya yi wasiya ga 'ya'yansa da kuma iyalansa baki ɗaya, ya yi bankwana da su yana kuka suna kuka. Daga nan sai ga saƙon halifa ya zo da saƙon halifa na nemansa yanzu yanzu. Ɗan saƙo ya ce da shi, halifa ya yi fushi mai tsanani kuma ya rantse wannan rana ba za ta wuce ba face kana rataye kai da ‘yan uwanka 40, muddin baka zo masa da wannan baƙin mutumin ba. Yayin da waziri ya ji wannan saƙo daga halifa, sai ya sake fashewa da kuka, ‘ya'yansa ma suka sake fashewa da kuka. Da ya gama bankwana da su, sai ya gabata a gaban ‘'yarsa ƙaramar, ‘yar autar kenan, mai kimanin shekaru 6, domin ya yi bankwana da ita. Ya kasance waziri na son ta ‘yar nan tasa fiye da kowanne a cikin ‘ya'yansa. Sauran ‘ya'yansa duka yana son su, amma irin son da yake nuna wa wannan yarinya ‘yar auta tasa ta daban ne. Ya jawo ta zuwa ga ƙirjinsa domin ya rungume ta, sai ya ji wani abu mai tudu a cikin aljihunan rigata. Ya sa hannu cikin aljihunta ya fito da abin da ke ciki, sai ya ga tufa ce. Nan take kamannin waziru suka canja. Ya tambayi ‘yarsa ina ta sami wannan tufa, ta ce da shi baƙin wannan bawan ne namu Raihanu ya bani ita tun kwana 4 da suka wuce. Tufa 3 ce, na cinye biyu, saura wannan ɗaya. Ita ma yanzu nan zan cinye ta. Lokacin da waziri Jafaru ya ji ambaton baƙin bawa da tufa 3, ya yi farin ciki ya ce, ya mai kusa ta farin ciki na, Ubangijin sammai da ƙasai, ina ƙara godiya a gare ka da ka kuɓutar da ni da ‘yan uwana daga halaka. Gashi kashi na biyu. Ya yi umarni da a kira masa bawa Raihanu. Da aka kawo wannan bawa Raihanu, Jafaru ya tambaye shi ina ya sami tufa guda 3. Bawa ya ce da shi, ya shugabana, tun kwana 8 da suka wuce ne ina tafiya a cikin wani kwararo na wannan birni, na ga wani yaro yana wasa da tufa guda 3, na ƙwace su a hannunsa.
Bayan ya faɗa mini cewa na mahaifiyarsa ne da mahaifinsa, ya tafi har birnin Basara ya siyo mata lokacin da ba ta da lafiya. Ya faɗa mini duk an siyo ta a kan dinare ɗai-ɗaya. Na tafi suna riƙe a hannuna har na shiga cikin kasuwar. Wani saurayi ya gansu a hannuna ya tambaye ni idan ina na same su, ni kuwa na yi masa ƙarya na ce masoyiyata ce ta kai mini su har gida. Na tafi ina masa dariya. Bayan kwana 4 sai shugabata ta gansu a hannuna, ta ce tana so, ni kuwa na ba ta su dukansu. Yayin da Jafaru ya ji wannan labari na bawa Raihanu, ya yi al'ajabi, domin duk wannan fitina ta kashe yarinya da aka saka cikin sunduki aka jefa ta a kogi ta faru ne ta sanadiyar wannan baƙin bawa nasa. Ya yi umarni da a ɗaura wannan baƙin bawa, ya ƙara yi wa Allah godiya da ya kuɓutar da shi, sannan kuma ya rera waɗannan baitoci ya ce: Ya wanda masifarsa ta kasance mai manisanciya, rai baya da ikonsa shi fansar da ita. Kai mutum za ka sami bayi da yawa, amma ranka baya samun waninsa. Jafaru ya umarci wasu bayinsa da aika zuwa ga halifa su tafi da wannan bawa Raihanu zuwa wurin sarkin musulmi. Yana isowa yanzu yanzu. Suka tafi da wannan baƙin bawa yana ɗaɗɗaure. Amma 'yar Jafaru da bata san abin da yake faruwa ba, da ta ga an fita da bawa Raihanu a ɗaure, sai ta fashe da kuka tana cewa a dawo musu da bawansu. Jafaru ya lallashe ta, ta shiru, ya yi mata alkawarin za a dawo da shi. Bayan Waziri Jafaru ya shirya, sai ya nufi fadar halifa. Da ya isa ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa wa halifa. Halifa ya sa aka kira masa saurayi wanda ya kashe wannan yarinya da dattijo uban yarinyar. Bayan sun zauna, ya nuna wa saurayi baƙin bawa ya ce, Wannan shine baƙin mutumin da ka gani da tufa a hannunsa? Saurayi ya ce, shakka babu shine. Waziri ya bayyana musu yadda aka sami tufa a hannun ‘yarsa, wadda ita kuma ta ce bawa Raihanu ne ya bata su. Shi kuwa bawa Raihanu sai a lokacin ma ya san abin da ke faruwa na kisan yarinyar sanadiyar ƙaryar da ya yi. Ya durƙusa a gaban saurayi da tsoho yana kuka, yana tumurmuza fuskarsa a ƙasa, yana ba su haƙuri a kan ƙarya da ya yi wa saurayi, yana cewa, ya shugabana, ka gafarce ni, wallahi ban faɗa maka wancan magana ba domin in haɗa ka faɗa da matarka. Ban taɓa sanin ta ba, kai ma ban san ka ba, sai ran da muka haɗu da kai a kasuwa. Wannan maganan na faɗe ta ne kawai domin in yi dariya. Ina neman gafararku. Halifa ya yi mamaki a kan wannan al'amari da ya faru, matuƙar mamaki, ya ce, da dai ban taɓa jin labarin mai al'ajabi da ban mamaki kamar wannan ba. Ya juya wurin bawa ya ce, babu makawa sai an rataye ka a kan wannan ƙarya da ka yi. Sannan ya ba da umarni a rubuta wannan labari a ajiye shi a ɗakin ajiye-ajiye na littattafai.